أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Ba a connecting mic ɗin ba.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أي وما الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ba a connecting abun ba. Eh? Ba a connecting da nan ba. Okay.
نعم. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. يا رب. كيف ترقى رقيئك الأنبياء يا سماء ما طاولتها سماء لم يساووك في سناك وقد حال سلم منك دونهم وسناء. وبعد, yau 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 27 ga watan uku, watan March, miladiya 2024. Mun kuma haɗuwa a yammacin Talata a wannan masallaci na Hajiya Amina Aminu, wanda yake daura da gidan mahaifinmu marigayi a Sheikh Abubakar Abdulkarim, tsohon limamin Juma'a na Tudun Wada, a nan a yau Laraba ko? A yau Laraba, yammacin Laraba, inda muka saba haɗuwa domin gabatar da tafsiri a kan layin Saminaka Road, sabon garin Tudun Wada, Kaduna, inda muka tsaya a cikin Suratu Shu'ara a aya ta 175. A yau ne za mu tuƙe a ƙisoshin wannan sura guda bakwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su domin ya rarrashi manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan yadda ya ga ya damu, yana cike da tashin hankali kan rashin imani da amsar musuluncin mutanensa da basi ba. Sai Allah ya kawo ƙisoshi guda bakwai na daga cikin manyan annabawan Allah don ya rarrashe shi, ya nuna masa ga wasu al'umma, ga wasu annabawa can yanda suka sha ɗauki ba daɗi da mutanensu kuma ba su yi imani ba. Allah ya kawo su ya ba shi labari don ya rarrashe shi da su, don ya kwantar masa hankali da wa'innan ƙissoshi. To a yau za mu karanta ƙissa ta ƙarshe, wato ƙissan Annabi Shu'aib wanda ake kira Khatibul Anbiya. Na'am, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Kazzaba ashabul aikatil mursalin. Mutanen aika haƙiƙa sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata Annabi Shu'aib. Mutanen aika wasu mutane ne waɗanda suke wani guri, malamai suka ce al'aika sunan wani ƙauye ne nasu, wasu suka ce al'aika sunan wurin da bishiyoyi suka taru a wurin, suka yi kududdufi, suka lulluɓa wuri, irin inda ake cewa wato ƙurya. Bishiyoyi sun taru da yawa a wuri, nan ake cewa aika. To an kira su, an danganta su zuwa ga wannan guri da aka kira su ashabul aika. Malamai suka ce kasancewa wa'innan bishiyoyin suke sassaƙa suke bauta mawa, sabida munin wannan aiki da suke na bautan wa'innan bishiyoyin, shi sa aka kira su ashabul aika. To lalle wa'innan mutane mazauna wannan guri ƙurya ko gurin da bishiyoyi suka taru suka cika a wurin, sun ƙaryata manzanni, ma'ana sun ƙaryata annabinsu Annabi Shu'aib. Wannan shi ake kira itnab, wato mutumin da ya kafirce wa abu ɗaya sai a lizimta kaman ya kafirce wa ababe da yawa ne. Wato zikirul kul wa yuradu bihi al-ba'd, an ambaci sun ƙaryata manzanni duka, amma ana nufin ba'd rusul. Mutanen aika sun ƙaryata Annabi Shu'aib kaman sun ƙaryata sauran duk manzannin Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun, lokacin da Annabi Shu'aib ya ce musu ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar bautan wa'innan gumaka na bishiyoyi da kuke sassaƙa. Malamai suka ce idan mai sauraro da mai karatu da mai tadabburi ya lura, a duk gurare guda bakwai da muka karanta na ƙissoshin annabawa tun daga Annabi Musa har zuwa Annabi Salih ko Annabi Lut wanda muka gama ƙissarsa jiya, Allah Maɗaukakin sarki in ya zo ambatan mutanen sai ya ce iz qala lahum akhuhum, iz qala lahum akhuhum, iz qala lahum akhuhum, sai ɗan uwansu ya ce musu, sai ɗan uwansu ya faɗakar da su, ya jawo su daga bautan gumaka da shirka su dawo zuwa ga bautan Allah. Amma sai wannan kaɗai na bakwai Annabi Shu'aib shine Allah bai ce masa haka ba, bai ce iz qala lahum akhuhum ba, sai kawai Allah ya ce iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun. Malamai suka ce shi Annabi Shu'aib an aiko shi zuwa ga al'umma guda biyu ne, akwai Madiyan, akwai ashabul aika. Shi sa su ashabul aika sai ba a ce iz qala lahum akhuhum ba, sai aka ce kawai iz qala lahum shu'aib, saboda gurin al'umma biyu aka aiko shi, Madiyan da kuma ashabul aika. Wasu malamai suka ce a'a, an aiko shi zuwa ga al'umma guda ɗaya ce, ita al'umman nan ita ce ashabu Madiyan, kuma a cikinsu ne akwai ashabul aika wa'inda suke bauta wa wa'innan bishiyoyin ko suke zaune a wurin da ake kira aika. Wannan shine zaɓaɓɓen ra'ayi cikin malaman tafsiri, haka Ibnu Kathir ya yi jam'in maganganun a can, musamman gurin da za a faɗi azabar da aka yi musu kala uku. An musu azaba ta rajifa, girgizan ƙasa, an musu azaba ta saiha, tsawa, an musu azaba ta yawmul zulla, ranar wato girgiji. Shi yasa wasu malamai suke cewa an aiko Annabi Shu'aibu ga al'umma mabambanta ko ga alƙaryoyi guda biyu ne. Amma a nan malamai suka ce ba a danganta Shu'aibu zuwa gare su ba saboda baya tare da su kuma ba ɗan uwansu ba ne. Shi ba a haife shi a wannan gari, a wannan guri da ake kira aika ba, shi an haife shi a cikin birni ne, a cikin Madiyan. Ya taso tare da mutanen Madiyan, su mutanen aika zuwa wurin yake yayi musu wa'azi ya koma. Shi sa da aka tashi kiransu sai ba a kira shi da sunansu ba, ba a ce iz qala lahum akhuhum shu'aib ba, dan shi ba dan uwansu ba ne, ba shi da alaka da su.
Hasali yana kyaman su kuma yana kyaman abin da suke bauta mawa. Abin da ya kai shi zuwa gare su kawai ya kira su zuwa ga bautan Allah ne. Shi yasa ba a ce akuhum ba. Iz qala lahum shu'aibun, a yayin da annabi Shu'aib wanda ake kira khatibul anbiya, malamai suka ce ana kiran shi khatibul anbiya saboda yawan wa'azinsa. In ya zo muku wa'azi, in kuka faɗi ɗaya sai ya faɗa muku 10, sai ya kawo hujjoji masu yawa wanda zai ƙarar da hujjojinku har ku rasa abin da za ku faɗi game da shi. Shi yasa suka faɗi a wurare daban-daban, lanukhrijannaka ya shu'aibu min qaryatina aw lata'udunna fi millatina. Za mu fidda ka daga garinmu. A lokacin da wanda kake fito na fito da shi kuke muƙabala ya ji hujjojinka, ruwan hujjojinka sun yi yawa, sai ya fake, a fitar da shi daga masallaci, a kore shi, a jefe shi. To haka suka yi wa annabi Shu'aib. Shi yasa ake kiran shi khatibul anbiya. In zai tattauna da mutanensa duk maganganunsu sai ya ƙarar musu da hujja, sai sun rasa abin da za su ce. Shi yasa ake kiran shi khatibul anbiya. Wasu suka ce a'a, saboda yawan hujjojinsa, ko ina kawo musu hujjoji mabambanta suke yi, sun rasa yadda za su yi da shi. Shi yasa za mu zo mu ji bayan sun ce masa musahharin kuma suka kira shi wato maƙaryaci, sun haɗa abubuwa daban waɗanda suke jifan shi da shi. Iz qala lahum akhuhum shu'aibun ala tattaqun, a lokacin da ɗan wanda wato annabin Allah Shu'aib ya ce musu, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Nabi Shu'aib ya kira su zuwa ga bautan Allah, ya kira su zuwa ga tsoron Allah da bin dokokinsa. Ya ce wa ma fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Lalle ni gare ku ɗan saƙo ne mai aminci, mai riƙon amana ga abin da na taho da shi, ba zan rage ba, ba zan ƙara ba. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi min da'a, ku bi ni zuwa ga abin da na zo kiran ku zuwa gare shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni ma ba zan tambaye ku ku biya ni ba akan wa'azi da kiran ku zuwa ga addini da nake, ba zan tambaye ku ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamakon aikin nan nawa na kiran ku zuwa ga addinin Allah da nake, ladana yana nan tattale a wurin ubangijin talikai. Sai Allah ya ce mi:
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabi Shu'aib daga cikin kiran mutanensa da zai yi bayan su zo su bauta wa Allah, su yi masa ɗa'a, su bar bautan gumaka da wannan bishiyoyi da suke sassaƙa na aika, kamar yadda muka faɗi, yake ce musu auful kaila wala takunu minal muqsirin, ku cika mudu idan kun auna, wala takunu, kar ku kasance minal muqsirin, cikin masu tauye mudu. Malamai suka ce mutanen aika suna da manya-manyan laifuka guda huɗu. Na farko, suna tauye mudu. Su in suka je siya su ce a cika musu, su in suka zo siyarwa su tauye. Shine alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Su in suka je auna, wa idza iktaluhum, sai su cika, amma in suka zo auna wa mutane sai su tauye. Ku ji mugunta. Su in suka je siya za su tsaya tsayin daka sai an ba su dila mai kyau. In suka je siya za su tsaya tsayin daka sai an cika musu mudu, sai sun tabbatar buhun nan ya cika. Amma in suka zo aunar wa mutane sun san duk dabarun da za su yi su tauye mudun, ko su rage awan, ko su tsitsince wasu abubuwa a ciki. Wanda yanzu da yawa malamai na ta kiraye-kiraye akan irin wannan abin da ke faruwa, musamman akan shinkafa, ga tsada da ta yi, ga tauye ta wurin auno. Ka saba siyo buhun shinkafa ka tadda mudu 31 da 2, wani ma har da 3.
Amma yanzu da wuya ka sai buhun shinkafan da za ka dawo ka auna shi ka tadda shi mudu 30 cif cif, sai ka samu tauyayye, wa iyazu billah. To wannan na daga cikin zunuban mutanen aika, su tauye mudu sa'annan su su nemi a cika musu. Baya ga haka, in suka zo awo na skeli, su rage skelin, su rage shi. Baya ga haka ga fashi da makami, baya ga haka ga tsara hanya da ƙwace. Duk aikin mutanen aika ne, wa'inda Annabi Shu'aib Allah ya aika shi zuwa gare su. Su ba su zamo farkon wa'inda suke barna a ban ƙasa ba. Wasu sun yi kafin su, wasu kuma yanzu suna aiwatarwa, musamman yanzu cikin fitintunin da muke fama da su. Duk fitintunin mutanen aika, mutanen Madiyan, wa'inda Allah ya aika Annabi Shu'aib, duk wannan fitintunin nasu a wannan zamanin ana aiwatar da shi. Tauye mudu, rage skeli, fashi da makami, ƙwace na waya, yanzu ya zama ruwan dare. Har jiya ina jin wani ɗan uwa yana cewa yanzu ga goma na tsakiya ya gangara, goman ƙarshe ya kusa tsayawa a fara tahajjud a masallatai. Ya kamata wani mataki masallatai za su ɗauka game da waɗanda ke fitowa da makamai su tara mutane su ƙwace musu waya? Yanzu ga lokutan tahajjud inda kowa zai fito daga gidansa ya taho yana neman lada cikin dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. Wani matakai masallatai da 'yan hizba da masu anguwanni suke shirin ɗauka ko suka ɗauka? Domin a cikin azumin nan, a yankin nan nama, unguwan nan namu, haka ya faru so ɗaya, so biyu, so uku, kuma duk akan mata. Su fito, wani yaro sananne ya tare su ya nuna musu wuƙa ya amsha wayarsu. To yanzu ga sallar tahajjud za a yi. Haka ɗan uwan jiya ke cewa yanzu wani tsari ake shirin a yi? In an ce a masallatai za a zo a aje 'yan hizba, aikan a iso masallacin ƙila a tara wani, a tara wata, an shi mata waya. Kenan yanzu sai mu ce saboda wasu 'yan ƙwacen waya shi kenan mu fasa yin tahajjud, mu ce kowa ya tsaya a gidan shi kawai. Wannan shekara akwai 'yan fashi da makami, 'yan fin ƙarfi, 'yan sara sukan ansan waya da suka shirya tara mutane in sun fito gidajensu tahowa sallolin tahajjud, saboda za su ansan masa waya, za su ansan musu waya, saboda haka kowa ya tsaya gidan shi ya sallah. Sai mu kalla wato ɓangarorin guda biyu, me ina mutum zai taho, idan ya taho me zai faru da shi? To ƙwarai da gaske wannan kira ne wanda ya kamata a yi, a san irin matakan da za a ɗauka. A san irin matakan da za a ɗauka, ba a ƙwaryan masallatai kawai ba, ya zamo a yankin gaba ɗaya ko ta ina akwai mutane wa'inda suke kewaye, suke shawagi a cikin wannan dare, don su ga duk wanda ya fito ba masallaci za shi ba suna la'akari da shi, kuma su ga waɗanda suka fito tahowa gurin sallah shi ma ya isa ya kai wurin sallar lafiya. Bai kamata a zauna kara zube kawai kowa ya riƙe hannu ya ce a'a, in zai fito tahajjud zai baro wayar sha gida ya taho kawai ba, sakamakon yana tsoron in ya taho za a tare shi a amsan masa. Ai ko ka barta a gida, in suka taho suka ce ina wayan babu, sai su sassare ka, sai tun da ka barta a gida kansa an saba su yi maka makin, wai makin, ai masa makin don a gane cewa wasu sun bi ta kan shi, shine a ɗan sassare shi. Wa iyazu billah. To wannan fitina tun baya ta faru ga mutanen aika, Allah ya tsare mu. Kuma lalle ɗin a mu ma ɗin mu zage damtse, mu kawo wa kanmu ɗauki, mu san yadda za mu yi maganin wa'innan fitintunu. Awful kaila wala takunu minal mukhsirin. Ku cika awo, kar ku zamo cikin masu tauye mudunni mudu wajen awo. Annabi Shu'aibu ke ƙara karanta wa mutanensa, ya ku mutane na. Kinan yawan mutanen Annabi Shu'aibu 'yan kasuwa ne.
A 'yan kasuwan ma masu awo da skeli, domin auful kaila wala takunu minal mukhsirina wazinu bil qistasil mustaqim. Ya kawo maganan aunawa da mudu, ya kawo maganan sanyawa a skeli, dukkaninsu guda biyu. Auful kaila, ku cika sikeli, wato ku cika mudu idan za ku auna wa mutane. Wala takunu minal muksirina, kar ku zamo cikin masu tauye mudu ta kowane hali. Ka zo auna wa mutum kakka cika da kyau, ko ka bugi kwanan ya lotse kakka cika wa mutum. Da yawan masu auna hatsi za ka same su da kwano sama da ɗaya. Akwai wanda ya san cikakke, akwai wanda ya san tauyayye. In shi zai je aka kawo masa waken soya ko wani abu zai siya, akwai kwanan da shi za a yi masa amfani a auna masa. Daga kasuwannin ƙauye akwai mata, akwai 'yan ƙauye da suke kawo musu. Idan bai kai kiman ƙwarin shi ya sai buhuhuna ba, in kawowa aka zai sai kwano 30 ko sama da haka, akwai kwanan da zai bayar a auna masa. Amma in shi ya zo aunar wa mutane, akwai kwanan da zai rinka amfani da shi. To shine Allah ke gargaɗin mu cewa kan mu zamo haka, mu cika wa mutane yanda mu ma muka siya, mu auna wa mutane mu saida musu haka. Shine kan mu zamo wa'inda suke auna cikakke amma su tauye wurin saidawa. Auful kaila, ku cika mudu, wala takunu, kar ku zamo cikin muksirina masu wato tauyewa. Wasu malamai suka ce akwai idinabi a cikin wannan aya. Ma'ana idinabi, juzu'in farko na magana ya wadatar da juzu'in ƙarshe na magana. Idan aka ce auful kaila, ku cika ma'auni, ai ya wadatar da a ce wala takunu minal muksirina. In an ce ka rinka cika mudu, kaman an ce kakka rinka tauyewa ne. Duk wanda yake cikawa kenan bai tauyewa. Sa'annan ƙara ambaton wala takunu minal muksirina, wasu malaman balaga suka ce akwai itinabi, wasu suka ce a'a, ta'akidi ne na auful kaila, a ƙara ƙarfafa muku maganan ku dai cika. In kun san wani da yake tauyewa, shi ma ku yi tsayin daka sai ya cika. Shine ku cika kuma ku sa ido wurin abokan kasuwancin ku, su ma kar su zamo masu tauyewa. Ko in kun cika, ku bibiyi wasu ku gani ba su tauyewa, kamar yadda Umar radiyallahu anhu yake yi, da kanshi yake bin kasuwanni, ya tsaya gaban ka ya gaya kake aunawa. Sa'annan in ka tolo da abin saidawarka, ya zo ya sanya hannu ciki ya ji yaya yanda saman yake haka ƙasan yake. Wata rana Umar ya bi cikin kasuwannin Madina, sai ya ga wani wato accarsa ta yi kyau sosai. Sai Umar ya tura hannu ciki, ko da ya tura hannu sai ya ji ƙasan danshi, sai ya ɗebo, ashe ruwa ne a ƙasan, ƙasan bai da kyau, saman ne ya bushe aka tozo da shi. Sai Umar ya ce masa, ma haza ayyuhar rajul, menene wannan ya kai wannan mutum? Sai ya ce, ai ban san ƙasan haka yake ba ya amiral mu'minin. Umar ya ce, ƙarya kake, a rufe shagon shi ya je ya koyi ilimin kasuwancin halal da haram, menene riba menene ba riba ba. Aka rufe shagon shi, aka kulle masa kasuwa, aka ce ya koma ya karantun kasuwanci, ya ya kamata ya saida wa mutane, sai ya bushe gaba ɗaya, ba ya nuna busasshe ya ɓoye wanda yake wato mai damshi a ƙasa ba. Haka Umar yake, in ya ga za ka auna, ya tsaya a gaban ka ya ga yaya, a gabansa ya tsaya ya ga ya kake auna wa mutane. Haka wata rana ya wuce, gajiya ta kama sa, ya samu wani bayan wani wato bishiya ya kwanta, yana jin wata mata da ɗiyatta mai sai da nono tana cewa ɗiyatta, ba ni ruwa in ƙara wa nonon nan namu don yayi yawa mu samu riba. Ɗiyar take cewa, ya umma, ki ji tsoron Allah. Umar yana nan yana kewaye kasuwanni yana dubawa duk wanda yake ƙara ruwa a cikin nonansa, yake wato zamba cikin aminci a kasuwancinsa. Uwan nan ta ce, ya ke ɗiyata, ba mu ruwa in ƙara, ai Umar baya ganin mu. Wannan ɗiya ta ce mata, ya umma, fa in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana.
Ya ke mahaifiyata, idan Umar baya ganin mu, Ubangijin Umar yana ganin mu. In Umar baya ganin mu, kike ce in baki ruwa ki ƙara nonon mu yayyawa, kasuwancin mu mu samu riba mai yawa, ai Ubangijin Umar yana ganin mu. Umar yana kwance ya tashi ya nufi gida ya tattara 'ya'yansa, ya ce maza maza cikin ku wani ya je ya yi sallama gidan mai sai da nonon nan ya nemi auren ɗiyarta. Suka ce ya amiral muminin, muna ɗiyanka 'ya'yan sarkin musulmin duk duniya, ɗiyar mai sai da nono, mu rasa ɗiyar da za ka ce mu je mu nemi aure a gidan sai ɗiyar mai sai da nono. Haba haba babanmu, ai ina ma laifi ka ce mu je gidan wazirinka. Umar ya ce ɗayanku ya je ya nemi auren ɗiyar mai sai da nono, in ba haka ba gobe za ku ji Umar ya je neman aurenta. Sai Asim, ɗaya daga cikin 'ya'yan Umar, ɗaya daga cikin ƙanƙana ana kiran shi Asim, ya je nemi auren wannan ɗiya. Wannan ɗiya ita ce kakar Abu Hanifa, bintu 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 ba'i'atil laban, mai sai da nono. Umar ya ce na gano muku wato tushen zangarniya na imani, shi yasa na ce ku je ku nema. Saboda haka haka ake son shugaba, haka ake son mai shago. In 'ya'yan shagonsa wato yaran shago suna cuta, suna ƙara ruwa, suna wato awo ba daidai ba, kar kai kana shugaba ko ogansu a shago ka ƙyale da zillumin ai ba kai kai ba, ai yara ke yi. Kuma in ka hana su yau da gobe suka ƙyale kana kau da kai, a'a, ka tsaya tsayin daka ka tabbatar ka ga cewa sun fi haka. Don akwai da yawa masu shagunan da za ka ga su suna auna wa mutane da kyau, suna cika wa mutane sikeli, amma in yaran shagon ne sai ka ga suna tauyewa. Sai ka ga ko iyaye a gidaje za su aika yaro ka siyo abu, sai su ce ka duba idan wane ne mai shagon sai ka siyo, in yaran ne ka dawo. Yaran sai su rinka tauyewa, ba su aunawa yadda ya kamata. Su kuma masu shagon suna sane, sai su ga in yaran suka tsaya sun fi tara musu kuɗi domin ba su cika mudu. Saboda haka wannan kuskure ne, yarda da haka kaman kai ma ka aiwatar ne. Saboda haka yan uwa mu ji tsoron Allah, ababen da muke auna ko muke saidawa na aunawa ne ko na sikeli ne ko na awo ne na mita na wato sa tape, shi ma a yi ƙoƙari a kiyaye. A yi ƙoƙari, duk ya shiga nau'i na sikeli, nau'i na kuma aunawa. Auful kaila wala takunu minal muksirin, kar ku zamo cikin masu tauyewa. Wazinu, ku wato auna wa mutane, wazinu, ku sanya wa mutane a sikeli bil qistasi, da adalci, al mustaqim, madaidaici. Ana cewa qistas, ana cewa qistas, wato adalci. Wazinu, ku wazzana wa mutane, ku sanya a sikeli in za ku auna wa mutane, bil qistasi ay bil adli, da adalci, al mustaqim, wanda yake daidai. In za ku ɗora wa mutane abu a skeli, za ku auna musu, ku ɗora a skeli mai adalci, ba skeli wanda kuka tauye ba. Yanzu mafi yawan skeli musamman na yaran nan madoji masu kayan ƙarafuna, sai an tauye skelin, sai an rage shi, an buɗe shi, an san yadda za a yi a matse shi. Idan ka zo ka ɗora ƙarfenka ko ka ɗora abu ya yi skeli awo biyu, sai ka ga ya ba da ɗaya da rabi, sabida rabin an tauye shi. In kai magana sai su ce shi ma kayan sato shi yayi, shi yasa su ma skelin suka mene suka rage, wai shi ma karfan sato shi yayi. Kenan zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Shi zalunci, shi ma zalunci, shi lalle ya san da gangan yayi zalunci, amma saboda shi ma din sato waya yayi. To Allah ya ce wazinu bil qistas, shi abin aunawan ku sanya shi mai adalci, ku sanya shi abin da ake auna wa mutane ya zamo mai adalci ne. Haka kamar gidajen mai, a ƙara mita, a ƙara lita, a rage, saboda in mutum ya zo ga shi kaga kuɗinka amma litar an tauye ta, an riga an danna abin, kuɗinka ya fara ridin amma mai ya ƙi zubowa.
Wa iyazu billah, shine al-qistas, shine al-qistas, shi mitan litar ku sanya ta ta zamo mai adalci. Wazinu, ku wazzana wa mutane, ku sanya wa mutane al-qistasul mustaqim, abin awo din mitar ta zamo daidaitacciya ce akan adalci, akan daidai take, ba a tauye ta ba. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kakku tauye wa mutane ababansu. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kada ku wanzar da barna a ban ƙasa. Wala ta'athaw, kada ku yi zalunci, fil ardi a ban ƙasa, mufsidina kuna masu barna. Wato al-uthur ashaddul fasad shine wala ta'asaw, kar ku zo da mafi zalunci a ban ƙasa, mufsidina kuna masu barna. Wala tabkhasu nasa, malamai suka ce me yasa aka jingina abin zuwa ga mutane? Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kai da kake sai da kaya sai aka ce mu me siya kayan shi ne, ya riga ya baka kuɗi, kun riga kun yi ciniki, to yanzu kayan shi ne. To in ka tashi auna mai, in ka tashi ɗora mai a skeli, in ka tashi yanka mai, kakka tauye mai kayan shi. Sai Qur'ani ya ce wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, abin har ya riga ya zama nasu, baka riga ka miƙa mai ba, amma Qur'ani ya ce kar ka tauye mai abinsa. Ya zo ya tambaye ka nawa yadi ɗaya na wannan shadda, duk yadi ɗaya 3,000, to aban yadi huɗu, kun riga ya siya yadi huɗu akan 3,000 3,000, kaga ko bai riga ya baka kuɗi ba, sai Qur'ani ya ce kakka tauye mai abinsa, yanzu abin nashi ne. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kafin ka miƙa mai, amma Qur'ani ya ce abin shi ne, kakka tauye masa tunda kun riga kun yi ciniki. Wasu ka ce tabkhasu, a'a, kada ka tauye masa abin, ga yanda ana saida shi 3,000 3,000, sai ka ce masa 6,000 6,000. Wasu malamai sun fassara haka, irin gora da ake yi. Duk da mazhaban Malikiya su sun ce sai abin ya zamo thuluthi shine bai halatta ba riba. Akwai yanda zaka ji ana cewa ai duk riba halal ce. Eh, amma a mazhaban Malikiya suka ce in ta zama thulusi ba ta zama halal ba. Kamar ya abin da ake saidawa 1,000 sai ka ninka shi uku, a mazhaban Malikiya haramun ne. Abin 1,000 in ka ninka shi uku ya zama nawa? 3,000. Suka ce a'a, in dai ya zama sulusun abin, a'a, bai halatta ba. Ka ninka ya zama sun ya zama biyu ba laifi. 1,000 ko ana saro shi 800 a siyar 1,000, sai kai ka saida 2,000, ya halatta. Amma suka ce in ka ninka ya zama sulusi to bai halatta ba. Wasu malamai sun fassara ayan nan haka, wala tabkhasun nasa, kar ku ninninka wa mutane riba. Abin 2,000 ka saida shi 10,000, in ka yi magana ya ce ai an ce riba halal ce, ba ta kaɗan ba ta yawa. A'a, musamman ma wani tabkhisi nasa sai a watan Ramadan, zaluncinsa da ɗora wa mutane da gallaza musu da ƙara kayan masurufi sai a watan Ramadan. Watan Ramadan na shigowa, kilo na dabino ana saida shi 1,100 da 200, Ramadan na shiwa ya koma 1,500, ya koma 1,800. Sabida me? Sabida shi ne wanda musulmi ke nema daga an sha ruwa ya nemi abin da zai ci. Duk wani abin da ake amfani da shi aglabiya a watan Ramadan in ka same shi ya nunku. Sabida me? Sabida musulmi zai yi amfani da shi, sabida musulmi na buƙatar shi a watan Ramadan. Shine wala tabkhasu nasa ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku tauye wa mutane ababansu da suka siya a hannunku. Wasu malamai suka ce ashiya'ahum, kada ku ƙara musu gyara. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku nemi mutane su ƙara muku daga abinsu. Ka siya ka ce to gyara. Wasu malamai sun fassara haka. Eh, suka ce baka buƙata, kakka nemi mutane su ƙara maka daga gyaransu. Mudu no ka siya 10, auna ma goman ka, baka bukatan a ɗebo wani gyara a ce a sa. A'a, baka buƙata. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala ta'saw fil ardi mufsidin. Wattaqu alladhi khalaqakum. Na'am, ala ramma.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين.
وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Yace wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Annabi Shu'aib ya ƙara kiran mutanensa yana gaya musu ku ji tsoron Allah, shine allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wal jibillatal awwalin, da mutanen farko. Wa'innan jama'a na farko da suka shuɗe suka gabata, kun ji labarinsu, to su ma Allah ne ya halicce su. Jibilla, ana cewa jibilla, ana cewa jubulla, ana cewa aljibla, ana cewa aljabla, duka duk ma'anan shi ɗaya. Aljibilla, aljama'a alkathir, jama'a masu yawa. An wasu malamai suka ce aljibilla su ne daga 10,000, daga mutum 10,000 a larabci su ake cewa jibilla. Ba za a ce jama'a ba, sai a ce musu jibilla, mutanen da sun kai 10,000 zuwa saman haka. Idan ka ga wasu jama'a daga 10,000 zuwa sama, to kaka sai musu jama'a, sai ka ce ra'aitu jibilla, na ga wasu jama'a wanda sun fi 10,000. Shine ma'ana ai al'ummomin da suka zo baya in ka tattara su da su da manzanninsu ai sun fi 10,000. Shine wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku, shi ya halicci dubu goma goman jama'a wanda sun fi 10,000 wanda suka shuɗe. Shine ku ji tsoron Allah, haka kuma ku ji tsoron jama'an da suka shuɗe suka gabace ku, waɗanda suka zo Allah ne ya halicce su. Qalu innama anta minal musahharin. Sai wa'innan mutanen aika, wa'innan mutanen Madiyan suka ce wa Annabi Shu'aib innama anta minal musahharin, lalle kai ba kanka ɗaya ba, kana cikin wa'inda aka yi musu sihiri, kuma sihirin ma ya kama su yayi amfani, yayi musu amfani. Shine musahharin, mubalaga ne. Kai kana lalle innama anta minal musahharin, lalle kai Annabi Shu'aib kana cikin wa'inda aka yi musu sihiri kuma ya musu tasiri, ya kama su har suka zautu suna faɗin abin da ba su sani ba. Abin da ka zo kana gaya mana abin da baka sani ba ne, ka zautu baka cikin hankalinka. Wa ma anta illa basharun mithluna, kai ba kowa ba ne face mutum irin mu, cikin mu kake fa, mutum ne irin mu, kana ci muna ci, kana sha muna sha, kana sanya tufafi muna sanya tufafi. Wa inna dhunnuka laminal kadhibin, lalle mu muna tabbatarwa kai cikin makaryata ne. Ma'ana adh-dhannu huna bi ma'ana al-yaqin. Wasu malamai suka ce na dhunnuka a nan bi ma'ana na tayaqqan, mun sakankance mun tabbatar kai makaryaci ne. Wasu suka ce a'a, ma'ana shi dai azzanna ashak, muna zaton fa lalle kai makaryaci ne. Tasirin wato sihirin da aka yi maka muna zaton ya maka tasiri. Almuhim duka fiyun malamai sun fassara azzannu bi ma'ana al-yaqin wa rujuhan da azzannu bi ma'ana shakk wa raib, duka muna zaton muna tsammanin kai cikin waɗanda suke maƙaryata kake, ko mun sakankance mun yarda cewa kai kana cikin maƙaryata. Abinda ka zo kana kiran mu kana hana mu mu daina tauye mudu, in za mu auna wa mutane abu ta awo ko ta skeli mu daina tauyewa mu daina ragewa. Wannan abin da kake gaya mana lalle baka cikin hankalinka. In ba mu tauye ba, in ba mu ƙara ba, ta ya za mu tara kuɗi, ta ya riban mu zai yi yawa? Ai sai mun tauye mudu riban mu zai yi yawa. Ai sai mun auna wa mutane muna rarrage inci ɗai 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 ɗai, in ka tara shi kuɗi ne mai yawa. In kana sai da mai shi ma kana rage mita ɗai ɗai ɗai, in ka tara sile sile kuɗi ne mai yawa. Ai sai mun yi haka. Malaman tarihi suka ce mafi yawan masu kuɗinsu a wannan lokaci da tauye mudun suka samu kuɗi. Shi yasa bayan ya kira su zuwa ga Allah ya fara kira su zuwa ga su bar wannan aiki na tauye mudu da wato rage skeli da suke yi. Ma anta illa basharun mithluna, kai ba wani ba ne face mutum irin mu, wa inna dhunnuka laminal kadhibin, lalle mun sakankance mun tabbatar kai cikin makaryata kake. Sai Allah ya ce mai
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Na'am.
قال ربي أعلم بما تعملون.
Na'am, fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin.
Sai suka kira wa kansu bala'i da kansu, suka ce ya Shu'aib, ka yanko mana wani yanki daga sama ya faɗo ya ruguza mu inda gaske kai manzo ne. Maimakon su ce in kai manzo ne na gaske ka roƙi Allah ya shiryar da mu, kamar yadda kafiran Qurayshawa suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maimakon su ce inda gaske kake kai annabin Allah ne, ka sa Allah ya buɗe zukatanmu mu amshi gaskiya mu gane gaskiya. Sai suka ce a'a, fa asqit alaina kisafan, kisafan ko kisfan duka malamai sun karanta. Fa asqit alaina, ka rufto mana, alaina akan mu, kisafan wani qita'an wani yanki, minas sama'i daga sama, in kunta minas sadiqina, in kai annabi ne na gaskiya. In dai da gaske annabi ne, ka roki Allah naka wani yankin girgije daga sama ya kifto ya faɗo ya ruguza mu a ƙasa mu gani. Wa iyazu billahi. Qala rabbi a'lamu bima ta'malun. Annabi Shu'aib ya ce Ubangiji na shine mafi sanin abin da kuke aikatawa, in ya kai ya yanko muku azaba daga sama ya ruguza ku ya sani, in abin da kuke aikatawa bai kai ba ma Allah ya sani. Ko kuma Ubangiji na shine mafi sanin zunubin da kuke yi, shine mafi sanin abin da kuke faɗi kuma abin da kuke aikatawa, yana gani yana sane yana kuma sane da ku. Rabbi a'lam, Ubangiji na shine mafi sani. Ya kawo shi ala sigasu ismu tafdil, duk da babu mafi sani, babu wanda ya fi Allah sani. Allamul ghuyub, Allah shine masanin ilimin mukan gaibi, amma sai ya ce rabbi a'lam. Shi ismu tafdil sifatani ishtaraktuma wa zada ahduhuma ala al-akhar, sifatani ishtaraka fi shay'in, sifofi ne guda biyu, siffa ce guda ɗaya, mutane biyu suka haɗu gurin wannan siffa, amma ta ɗaya ya fi ɗaya, shine ismu tafdil. Fulanun a'lamu min fulan, wane na da ilimi amma na wane ya fi. To nan sai ya kawo shi rabbi a'lamu bima ta'lamu, Allah Ubangiji na ta'malun shine mafi sanin abin da kuke aikatawa. Kenan kamar akwai wanda shi ma yake da sanin abin da suke aikatawa amma na Allah ya fi. Ma'ana ni ɗin nan na san abin da kuke yi mara kyau ne, amma sanin Allah ya fi nawa ya ninka nawa. Shi ya san zahiri da baɗini, ni zahiri kawai na sani. Shine yake gaya musu rabbi a'lamu bima ta'malun, Ubangiji na ya fi ni sanin abin da kuke aikatawa. In abin da kuke aikatawa ya kai a rufto muku da sama, za a rufto muku da sama. Sai Allah ya ce mi
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fakazzabuhu, a nan take wa'innan mutane suka ƙaryata annabi Shu'aib, fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai Allah ya kama su da azaba ta wannan rana na girgiji. Innahu kana azaba yawmin azim, lalle yanda al'amarin yake azaba ce wacce ta kasance ta wani yini mai tsanani. Azaba Allah ya kama su da shi a wani yini mai tsanani. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan abu da Allah ya aiwatar wa mutanen annabi Shu'aib akwai abin lura. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, mafi yawa daga cikin mutanen annabi Shu'aib ba su zamo mu'minai ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka Allah shine wato mabuwayi kuma arrahim, mai rahama ga bayinsa mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Ma'ana malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi azaba kala uku da ya aikata wa mutanen annabi Shu'aib. Shi sa a baya bayaninmu da muka fara wasu suke ganin annabi Shu'aib kaman an aike shi zuwa ga wasu alƙaryu daban-daban ne. A can cikin suratul A'raf Allah ya gaya mana ya hallakar da su da rajafa, fa akadhathumur rajafatu, sai wato girgizan ƙasa ya kama su.
A cikin suratu Hud sai Allah ya ba mu labari cewa fa akazathumus sayha, sai tsawa aka yi musu tsawa, tsawa ta kama su aka hallakar da su. A nan cikin suratu Shu'ara sai Allah ya ce fa akazathum azaba yawmi dhulla, sai azaba na wata rana na wannan girgije sai ya same su. Sai malamai tafsiri suka rabu kashi biyu. Wasu suka ce ai mutanen biyu ne, akwai ashabul aika ko ashabul laika. Ba mu yi wannan bayanin ba, shi dan ya mantar da ni. Akwai ƙira'a laika, akwai aika, akwai laikata. To wasu suka ce ai mutane biyu ne, akwai ashabul aika, akwai ashabu madiyan. Akwai mutanen aika, akwai mutanen madiyan. Su aika 'yan ƙauye, a ƙauye suke, suke bautan bishiyoyi, suke sassaƙa bishiyoyi. Su kuma madiyan 'yan birni, kasuwanci suke, suke tauye mudu, suke skeli, suke rage skeli. Shi sa wasu malamai suka ce mutanen aika su aka aika wa wato a zulla, su suka nemi a yanko sama ta faɗo ta rigida su. Su mutanen madiyan su aka saman musu rajifa da saiha. Amma a'a, Malam Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa sai ya haɗa dukkan maganganun guda biyu, ya haɗe wuri ɗaya, ya ce duk dai mutane ɗaya ne. Annabi Shu'aib an aika shi zuwa ga al'umma guda ɗaya ce. Wa'innan al'umman su ne ashabul aika kuma su ne ashabu madiyan, duk su ne. To yaya nau'in azaban ya bambantu? A wani guri an ce rajifa, a wani wuri an ce saiha, a wani guri an ce yawmul dhilla. Ya abin yake? Sai malamai suka ce a'a, su wa'innan mutane Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da wani irin zafi ne na kusan kwana 7. Zafi gidajensu ya kasa zaunuwa, mazansu da matansu, ‘ya'yansu da manyansu, gida ya kasa zaunuwa. Sai Allah ya turo girgije ya je wajen gari ya zamo mai inuwa. Sai suke ta yekuwa da shela ga mutanensu, zafin da ya mana yawa a gidajenmu, mu fito ga wani girgije can mai inuwa a wajen gari, Allah ya kawo mana shi, mu je mu sha raɓa mu samu inuwa. Sai kowa ya fito ƙwansu da ƙwarƙwata, suka fita wajen gari suka shiga cikin wannan wato yawmu dhulla ɗin na wannan girgijen. Babu wanda ya rage bai fito ba, saboda cikin gida zafi yayi yawa kamar wuta. Har wasu malaman tarihi ke cewa ƙiraƙizai na gida sai da ya ƙone saboda wannan zafin. Duk suka fito suka shiga wannan ƙarƙashin wannan inuwa ɗin. Sun yi tsammanin inuwa ce, ɗauki ne Allah ya kawo musu game da zafin da suke ciki. Suna cikin wannan zulla ɗin, cikin wannan inuwan, a nan take sai girgizan ƙasa ya kama su, a nan take sai saiha ta kama su, a nan take sai Allah ya kyafto da wannan wato abin da suka roƙa, kisafan minas sama, sai ya zo musu. Wato a wuri guda suka tattaru, azaba kala uku ta mamaye su. Rajafatu ta same su, shine fa asbahu diyarihim jathimin, fa akazatuhum rajafatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Da wannan girgizan ƙasa ya kama su, sai kuma saiha, sai tsawa, sai kisafan minas sama, sai wannan ƙiɗa'a wani yanki na azaba daga sama ya zo ya faɗo musu, suka ƙone, suka wato hallaka. Ga girgizan ƙasa, ga kuma wato tsawa, ga kuma kisafan minas sama. Duka azaba uku a nan take Allah ya kawo ya hallakar da su gaba ɗaya, saboda ƙaryata Annabi Shu'aib da kuma fito na fito da Allah subhanahu wata'ala da suka yi, domin sakamakon laifuffukan da suka zamo suna aikatawa. Menene? Shirka ga Allah, tauye mudu, rage skeli, tauye ma'auni, duk wannan na daga cikin laifukan da suka aikata. Shi yasa Allah ya haɗa musu wato azaba kala uku. Haka malamai suka ce idan mutum ya zamo yana aikata saɓo kala-kala, ya shine yayi zina, shine yayi caca, shine ya tauye mudu, shine ya zalunci, to idan azaba Allah ya tashi kama shi zai masa azaba mabambanta. Allah zai iya haɗa masa kamar yadda ya haɗa wa mutanen Annabi Shu'aib, ga saiha, ga girgizan ƙasa, ga kisafan minas sama.
Allah ya tsare mu ya kare mu. Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka mai mabuwayi ne, in ya so ya kama dukkan wanda ya ta'addanci a ban ƙasa zai kama shi. Arrahimu mai tausayi ne da jin kai ga duk wanda kuma ya nemi Allah ya gafarta masa ya koma yana aikata ayyuka na gari. To a nan za mu tsaya, ana nuna min lokaci yayi. Yau muke tike wannan kissa ko wa'innan kissoshi da suka zo a cikin wannan sura ta suratu shu'ara, wanda Allah ya kawo mana kissoshin annabawa guda bakwai a jere, da su da mutanensu, da irin fito na fitan da suka yi da mutanensu, da irin kuma azaba da hallaka da Allah ya yi musu. Allah muke roƙo da ya amfanar da mu da wannan kissoshi da muka ji, kuma mu zama mun faɗaka, mun kuma wa'astu, mu za mu kuma gyara ayyukanmu daga cikin barna da ake aiwatarwa a ban ƙasa. Idan muka lura duk cikin ƙisoshin nan guda bakwai babu wani ɓanna da wani saɓan Allah da wani manzo ya zo ya gargaɗi mutanen shi suka ƙi, face sai Allah ya hallakar da su. A wannan ƙasa, a wannan zamani, a wannan al'umma, in muka lura babu ɗaya daga cikin wa'innan ɓarna da ba a aikatawa. Mutanen Annabi Musa sun yi fito Fir'auna zalunci da tauyi da zaluntan al'umma da mai da su bayi ba su san ‘yancinsa ba, ba a yi a wannan ƙasa. Baya ga haka annabi Hudu mutanensa yanda suke bauta wa gumaka, suke fito na fito da shi, suke saɓan Allah iri-iri a wannan ƙasa ana yi. Baya ga haka annabi wato Salih mutanen shi suka ce Allah ya musu abu kaza, ya fitar musu da taguwa, Allah ya fitar, suka ce ina ba za su yi imani ba. Baya ga haka annabi Lutu mutanen shi suna zuwa wa maza koma bayan mata a al'umman nan ana aikatawa. Baya ga haka annabi Shu'aib gashi mutanensa na tauye mudu, na tauye sikeli, na barna a ban ƙasa. Duk a wannan al'umma ana yin duk wa'innan manya-manyan laifuka, manya-manyan sabo. Amma Allah ya ban mu, Allah ya zira mana ido, Allah yana jin mu, yana kallon mu. Saboda haka ƴan uwa mu koma zuwa ga Allah, mu tuba, mu gyara. In ba haka ba duk halin da muke cikin nan wallahi Allah ba zai ɗauke mana halin da muke ciki ba. Amma in muka koma zuwa gare shi muka gyara ayyukanmu, halin da muke ciki ba komai ba ne a wurin Allah ya ɗauke shi gare mu. Ba kamar yadda wasu ke faɗi ba, ai kaɗan ma ake gani, ai komai sai ya fi haka nan gaba. A'a, idan muka koma zuwa ga Allah muka tuba muka gyara, wallahi zai zamo kaman ba a yi ba. Sai dai labari ya zamo a rubuta ana ba 'ya'ya da jikoki labarin da an taɓa wani hali, an taɓa shiga wani yanayin yunwa, wani yanayin ƙunci. Amma fa sai mun koma zuwa ga Allah. In za mu ci gaba da saɓon Allah da lalacewa, to komai sai ya ci gaba da faruwa. Amma in za mu gyara, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah, to komai zai koma yanda yake a baya ko fiye ma da yanda yake a baya. Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta, abin da muka yi na kuskure da tuntuɓan harshe da ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu kuma ya gafarta mana. A duba inda tambaya kafin mu yi addu'a.
Na'am, Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai tambayoyi kamar haka.
Na'am.
Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum. Malam, mu ne mahaifinmu ya yi rashin lafiya, shi ya sha azumi. Gashi har shekara ta dawo, bai rama wannan azumin da ya sha ba. An fara wani azumin yanzu. Idan aka yi masa magana sai ya ce to wannan ma da yaya yake yi, ballantana kuma wancan da ake bin shi. To malam shine tambaya.
Na'am, to mai tambaya na tambaya mahaifinsu ne ya sha azumi a baya a bai biya ba. To amma yana da rai kenan yanzu ko?
Na'am.
Tun daga shi yana iya yin wani, amma an masa maganan na baya sai ya ce wannan ma da ƙyar yake, misali ƙila girma ya zo masa da tsufa. Eh, wannan azumin har yanzu yana nan yana kan shi. Eh, ba hakkin ku ba ne ku rama masa. Ko bayan ba shi da rai ba, mun sha bayani ba a rama wa mutum azumi sai in azumin da ya yi bakance. Da mahaifinka zai rasu ana bin shi azumin watan Ramadan, ba wanda ya ce ka rama masa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yana da rai ya sha azumi bai iya ba, saboda haka Allah ba zai kama shi da laifi ba. Da Allah ya warkar da shi ya ba shi lafiya, ai zai rama wannan azumin. To baya kan azumin da yake kanka ko za ka rama wa mahaifinka shine wanda mahaifi ya yi bakance ya ce in Allah ya cika mun burina to zan yi masa azumi biyu ko uku.
Sai kafin ya yi wannan azumin ya rasu, ko kuma kun san ya yi alkawarin in Allah ya bashi abu kaza zai yi azumi, kuma Allah ya bashi, to wannan ne ake biya wa mutum. Saboda haka yanzu mahaifinku yana nan da rai, ku yi ta rarrashinsa, ku yi ta roƙon shi yanda Allah ya bashi dama da ƙwari da iko ya iya yin na yanzu, to bayan an gama wannan Ramadan ɗin ma wancan da bai yi ba, ku yi ta rarrashinsa, ku yi ta siyo masa abin buɗe baki, abin sahur mai kyau, mai gina jiki, mai ban ƙaye, kuna rarrashinsa. Eh, baban an kai azumin nan a gaya mana insha Allah akwai Taraba suya, baba za mu siyo ta. Eh, a ɗan rarrashi tsoho kuma a siyo masa kayan sahur mai kyau. Eh, la'alla ba ku siyo masa abin da ya kamata ba ne, yana sahur da ruwan bunu, shi yasa azumin ke ba shi wahala. Amma a nemo abin riƙe ciki sosai kuma a rarrashe shi, eh, a kuma sa shi ya yawaita istighfari in zai kai azumin, tunda ya yi shekaru a baya bai rama azumin ba, a yanzu ya rama kuma ya biyinta da istighfari. Eh, ba zai ciyar ba, lalle yana nan akan shi. Eh, ku yi ƙoƙari ku yi ta rarrashin shi kar ya mutu da wannan azumin a kansa. Wallahu a'lam. Na'am.
Na'am, mai tambaya na game na cewa assalamu alaikum. Malam, tsakanin sallah da azumi wanne ne yafi falala da lada?
To, tsakanin sallah da azumi wanne ne yafi falala da lada?
Na'am.
To, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a hadisul qudusi, Allah madaukakin sarki ya ce as-sawm kullu ibn adama lahu illa siyam. Dukkan aikin da ɗan adama yake yi nashi ne, yana aikata za a bashi lada, illa siyam fa huwa li wa ana ajzi bihi. Sai azumi nawa ne, ni yake yi mawa, ni zan saka masa. To azumin za mu tambaya wanne a ciki kake nufi? In kana nufin azumin nafila ne, sai mu ce sallah yafi, domin Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallah, ku nemi taimakon Allah, ku nemi dagewa akan sallah da kuma haƙuri, ba mai iya jurewa da tsayawa da akan su sai mai haƙuri. Wato in azumin nafila kake nufi, sai mu ce sallolin farilla sun fi azumin nafila daraja. Amma idan sallar farilla kake nufi da azumin farilla na Ramadana kake nufi, sai mu ce azumi ya fi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzansa azumi nashi ne. Komai da bawa ke yi nashi ne, amma banda azumi. Azumi Allah ya ce nashi ne, shi kaɗai ne yake biyawa, yake cikawa mai azumi ladansa. Azumi nashi ne. Ya ce azumi nashi ne, shi yake cikawa mai azumi ladan shi. Duk da sallah ita ma ba wanda ya san adadin ladan sallah sai Allah madaukakin sarki. Ba wanda ya san adadin. Da muke cewa mai sallah yana da lada 27, ko yana in yayi cikin jam'i yana da 25 ko 27, a'a. Wannan hadisin ya ce daraja ne. Salatul rajul fil jama'a adhafu min salatil fazz bi 27 daraja. Sallan mutum a cikin jama'a ta ninka sallan da kai kai kadai da daraja 27 ko 25. Daraja ake nufi ba lada ba. Shi mai sallah tukkan baran harama da yayi ladan shi yafi 27. Karatun Fatiha kawai ladan ka yafi 27. Tasbihin ruku'i, tasbihin sujada, nawa ne ladan mai sallah? Ba wanda ya san adadinsa sai Allah. Amma khususiyya bil akhas, azumi Allah ya ce nashi ne, shi zai saka maka da shi. Saboda haka yan uwa mu dage, kar mu rinƙar gurgunta azumin mu da ayyukan alfasha da saban Allah. Allah shi zai cika maka ladan azuminka, musamman ma in kana azumin kana ayyukan alkhairi, kana karatun Qur'ani, kana istighfari, kana salatin annabi, kana sadaka, kana buɗe bakin mai azumi. Wannan zaka tattala wa kanka ladan da babu wanda zai samu irin shi. Ka sanya mutum 30 ka yi musu abin buɗe baki, kai kullum sai ka yi azumi 30. Kenan an gama azumi 30, kai nawa kai? 30 so 30. Mu kalli irin ladan, kar mu bari a bar mu a baya. Ko da da bayan dabino ne, yi ƙoƙari ka raba wa mutane. Ledan fiye wata siya maza, kai ƙoƙari. So ɗaya ka iya a gidanka ka sa a yi kunu a zo a raba wa mutane ka yi. Kar ka yadda wani aikin alkhairi a yi ta yi, kai sai dai a baka, kai sai dai a ci.
Kai sai dai a kira ka shan ruwa, a'a, kai ma yi yunƙuri ko so ɗaya ne kai ma kai ma wani. Na'am, Allah ya datar da mu.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum. Malam, na ga idan aka idar da sallar farilla sai na ga liman da wasu mutane idan za su yi nafila sai su canza wuri daga wurin da suka yi sallar farillarsu. To malam, ni ma idan liman ya zo wurin da nake, ni ma zan iya koma inda liman yake ni ma ne nafila na?
To wannan mai tambaya, kun ji tambayarsa. Ya ga a sallah an yi da sallan farilla za a yi kuma nafila, sai a rinka canza wuri. In ka idar da nafila a nan sai ka tashi ka koma baya ka kabbara nafila. Musamman liman yakan fito daga gurinsa, sawunsa na gaba ya fito, to shi ma wai zai iya shiga wajen liman ya yi nafilarsa? Tambaya in mun lura kala biyu ce. Ta farko ta hankali, ta biyu kuma ta wuce gona da iri ko? Eh, to na farko dai wannan canja gurin da ake yi bai inganta ba. Akwai hadisi amma hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Eh, baya halatta in ka idar da sallan farilla daga inda kake ka tashi ka koma baya ko ka matsa gaba ko ka fito wajen masallaci ka yi nafila. A'a, a inda kai sallan farillan tashi a wurin ka kabbara kai sallan farilla. Hadisin da ya ce ka canza guri bai inganta ba. Malamai sun yi maganganu mai tsawo a kai. Lajnatu da'ima sun ce a'a, ka tashi inda kai sallan farilla tashi a wurin ka yi mai ka kabbara sallan ka kai sallah. Wasu malaman da suke kwadaitar da haka wai ya zamo kana da kaman yanda ƙasa za ta yi wa mutum shaida inda ya sujada gobe kiyama, wai ka rarraba nan ka yi sujadu yanzu ka gama farilla, to ka ɗan raba wani wuri, shi ma wurin gobe kiyama zai maka shaida ka masa sujada. Shine wasu ke kwadaitarwa. Almuhim dai tunda babu hadisi akan haka, duk abin da ya saba wa karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu lada a kansa. Eh, babu wani nassi tabbatacce da ya ce ka canza wuri. To shi kuma wancan ɗan ta'addan da yake so ya shiga gurin liman ya sallah, eh, shi wai to shi ma tunda ana canzawa har liman ya baro gurin ya zo baya, shi ma zai iya shiga gurin liman ɗin ya sallah. Eh, sai mu ce in kai ka shiga gurin ma baka da sallah. Eh, a mazhaban Malikiya idan liman ya idar da sallah a wurin baya halatta ga wani ya yi sallah a wurin, ba ma na nafila ba. Da yanzu liman zai fito ya idar da sallah sai wasu jama'a sun zo da yawa, adadinsu ya cika masallaci, sai su tura wani ya shiga wannan mihrab ɗin kusurwan liman, dukansu ba su da sallah a mazhaban Malikiya. Ko mun cika masallaci kan mu yadda wani ya shiga gurin liman, shi wannan gurin iya limamin farko nashi ne, in yayi sallama shikenan. In wasu za su yi sallah to baya halatta su shiga wurin, ko limamin su su tura su ce ya shiga gurin ayi sallah ta biyu, ba su da sallah. So kaga kai ma in ka shiga wannan gurin, wurin mihrabin liman ka ce nan zaka je ka shiga kai nafila, sai mu ce baka da sallah. Saboda haka ya halatta, baya halatta inda kai sallaman farilla ka ce kuma zaka canza guri kai wani, a'a, ka tashi a wurin kai nafilarka. Wannan shine ko. To saboda lokaci mu tsaya nan, wasu tambayoyin ma an sa su gobe. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai da tuntuɓan harshe da ƙarancin sani Allah ya gafarta mana ya ba mu ilimin sa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. رب اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.